Gabas da nisa. Yaushe za mu koma arewa kwanan jeji garin kanwa da munguli can inda kari ya ƙarfi na sarki ya mai yan yara.
Allahu akbar. Eh, a gaishe ka Ado, a gaishe ka Ado Rangal. Eh, a gaishe ka na Usaini. Eh.
Kai rangel madokin ƙato ɗan ma'una gode ma.
Allahu akbar.
Allahu akbar duniya. Kai da garaje ka ki garaje Usaini sai dai gayya mai hali ba zai fasa ba.
Dawo lafiya. Ba a garandi.
Baƙon goje baban anya madugu.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na yabon gwani kan wannan YouTube channel namu na Dawa Hausa TV, wanda a yanzu haka muke garin Kogi State inda farautar ƙasa take wakana. A yau insha Allahu rabbi muna tare da shugaban wannan ƙungiya, Alhaji Atiku Jabo, wanda shi ke shugabantar wannan farauta baki ɗaya. Dukkanin wanda ke wannan daji ƙarƙashin sa yake. Insha Allahu rabbi za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri da muke kawo muku. Alhaji, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Alhaji, sai ka ɗan ɗaga murya saboda
Barka ka dai.
To Alhaji, za mu so mu san suna da jiha da ka fito.
Sunana Alhaji Atiku Jabo.
Na'am.
Jihar Sokoto. Ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Tambuwal.
To Alhaji, an haife ka a Sokoto ne?
A'a, an haife ni a Sokoto ne.
Na'am. Alhaji, ga ka a cikin wannan tsari na farauta wanda ka samu jagoranci. Alhaji, ka yi gadon farauta ne ko kuma ka koyi farauta ne?
Na gada ne.
To gado ta yaya, Alhaji?
Tun ga kakanninmu.
Na'am.
Zuwa ga iyaye.
Na'am.
Da ta kawo gare mu.
Alhaji, za ka yi shekara nawa a duniya?
Ni na kai shekara 55.
Shekara 55. Ka samu shekara nawa kana wannan harka ta farauta?
Insha Allahu na kai shekara 40 kusan da uku.
Na'am. Alhaji, kasancewar ka taso a gidan farauta ne ka yi gadonta. Farauta ta baka ka je makaranta?
To na ɗan taɓa kaɗan.
Na'am. An samu zarafin zuwa makaranta?
Na taɓa insha Allahu.
Na'am. Alhaji, ga ka har ka samu matsayi na shugabanci a wannan farauta, abin da ke nuna cewa ka kai wani mataki na ƙololuwa. Alhaji, yaya ka taso da harkar farauta har kawo wannan lokaci?
Harkar farauta, dalilin da ya sa na taso har na kawo wannan lokaci, ni na yi biyayya. Na tarar da ana yi har ni ma ina da maigida, Allah ya mishi rasuwa.
Na'am.
Ana kiran shi Mai Daji Ɗan Jatau Jabo. Yayana ne, maigidana ne, gidanmu guda, kakanmu guda.
Idan na fahimta, a gurinsa ka koyi farauta kenan?
A wurin shi na koyi farauta.
Lokacin da kuke da wancan lokaci na ƙuruciya, yana ɗaukar ka ya tafi da kai daji ne ko kuma kai kake bin sa dan kana da sha'awa?
Ina ɗan ƙarami ni ke bin sa.
Ba shi ke tilasta ka sai ka je ba?
A'a, ni ke bin sa. Saboda Allah ya haɗa jini na da shi tun ina ɗan ƙarami har ya rasu.
Na'am. Alhaji, bayan da al'amura suka fara girma a wannan tsari naku na farauta, ka yi wani mai gidan bayan wannan ko kuma daga kan wannan ka gama yin mai gida baka sake yin wani ba?
Na sake wani mai gida.
Na'am.
Ina da mai gida a garin Gumi.
Garin Gumi.
Shi a Ɗan Manga, mai gida Ɗan Manga.
Na'am.
Gumi.
Shi ne mai gidanka na biyu?
Shi ma Allah ya mishi rasuwa.
Bayan shi wancan na farko yayanka, wannan mai gida shi ne mai gidanka na biyu da ka fara farauta.
Insha Allah.
To Alhaji, za ka iya tuna farautar da ka fara zuwa a duniya?
Eh, zan iya mana. Da yake a can gida muna da jeji, lokacin akwai nama. Mun yi ta zuwa wurare da dama nan gabacin mu akwai wani daji da muka ce ma dajin Shagari ne, ƙasar Shagari. To lokacin akwai gyadaye, akwai gada, akwai mai duka dai, akwai sauran namomi wurin. Tun muna zuwa wurin har ya zan kusa kusa ma dai duk gefen gari akwai nama. Da yake yanzu duk abun ya ƙaranta babu.
Na'am.
Amma lokacin akwai nama, duk inda za mu je, za mu je kuma za a samu nama da albarkacin Allah. Da yake shuwagabanninmu na nan a kan gado, ko ma babu za a samu insha Allahu.
Ba mu fahimci ko ma babu za a samu ba, Alhaji.
Eh, abin da muka gada kenan, ko ba nama, ko namu yayi ko babu nama, suna iya su yi nama kuma a kashe nama.
To da kwai wani abu da kuke yi ne ko na addu'a ko wani abu makamancin wannan wanda ko da babu naman akan iya samun sa?
Eh, akwai mana. Ai in ka gadi abu, har yanzu muna tafiyar da shi.
Har yanzu?
Har gobe muna tafiyar da shi. Saboda mi? Abu ne wanda wasu ba sa so, kai kuma kana sha'awa abu. In ba ka tsaya ba, wata rana sai ka ji kunya. Amma in Allah da iko ne ya yarda ya kama ma ka tsaya, to sai Allah ya hishe ka kunya.
Na'am. Alhaji, a wancan lokaci da me kuke yin farauta?
Da karnuka. Kuma ni na gadi halbi. Duk wanda ya sani ya san kakanninmu kuma su na buɗe daji na ƙasar Gumi, wani gari da aka ce ma Gumi. Tun ana ce ma Bature zaki, su na buɗe daji. Lokacin ma da yake abu na yi yana caccanzawa, abubuwan da suka yi dori yanzun nan ba mu iyawa saboda addini ya riga ya yi ƙarfi. Dama akwai shi, amma dai yanzun nan an yi wayewa da shi. Ba mu ɗaya da mutanen dori gaskiya. Amma inda ne, to duk abin da suke so haka za su yi. Domin mu yanzu muna da rauni saboda addini.
Akwai abubuwan da a da akan yi su da sun saɓa da fahimtar addini kenan.
Eh, insha Allah sun saɓa gaskiya.
Na'am, wanda a yanzu kuma ga addini ya zo duk an bar su.
To ana dai tattaɓa.
To kuna da ilimin su tun na farko farkon wancan na farkon? Ko ne kuka bayye ko kuma a'a dama ba ku samu wannan ilimin ba?
A'a, akwai. Muna taƙaita saboda a tsira da mutunci. Ko gobe in aka taɓa mutum takaicen takaicen, to yana iya yin abin da ya ga dama, Allah shi kama mai kuma buƙata ta biya. Amma kuma ba mu son haka nan saboda muna son mu tsira da mutunci.
Na'am. Alhaji, bayan tasowarka a jihar Sokoto a Jabo kana harkar farauta, kai ka faɗaɗa lamarin farautarka har zuwa sauran sassuka ko kuma a'a ƙoƙari da ka yi shi ka ya ɗaga sunanka har zuwa sauran sassuka na cikin garurukan?
Eh, alhamdulillahi. Duk inda mahauci yake a ƙasar nan ina ziyartar jama'a ko a ina ne, ba Bauchi, Kano ne, ina ne, duk inda aka ce ana gayyata zan ɗibi jama'a mu je mu yi zumunta kowa da kowa. Ta nan ne wannan abun ya faɗaɗa.
Na'am. Ka kai ga kafa tafiya taka ta kanka kenan?
A ƙwarai insha Allah.
A wancan lokaci?
Ƙwarai insha Allah.
Na'am. To Alhaji, kasancewarka kana shugabanci na ƙungiyar mafarauta ta ƙasa baki ɗaya, za mu so mu san mu ji ta yaya wannan al'amari ya kasance, ya ka samu kanka a wannan shugabanci kuma ko kuma wani ne sila a ka samu wannan shugabanci?
To alhamdulillahi. Kasan shi shugabanci Allah ke ba da shi.
Na'am.
Allah ya ce kowa bi ana bi ne.
Na'am.
Ni na bi shugabanni ne kuma na gama da su lahiya, da iyaye maza da mata da yannai da kowa. Na yi biyayya, ni mai biyayya nake, saboda haka ta hanyar haka nan ne Allah ya kawo ni ma a bi ni.
Na'am. To Alhaji, lokacin da batun shugabanci ya taso, baka samu wani ƙalubale dangane da wannan abu ba?
A an samu. Ai da lokacin da babu wannan shugabanci, duk wannan rikicin da ake yi, na yi shi na gama. Ni ma ba ni bari a kashe nama wani ya tafi da shi, ga ni kusa sai na samu hakkina. Saboda haka don na ga wani na yi yanzu sai in tuna da. Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Na yi duk wasu ma sun mutu, yawanci saura kaɗan waɗanda aka yi yayar da su.
Na'am.
Wasu sun rasu.
Na'am.
Kila daga cikinsu sai ɗaya ɗaya.
Irin abokanku na baya wanda kuka yi tashi tare da su kenan?
Waɗanda aka yi gwagwarmaya tare da su.
Na'am. Ko za ka iya tuna wasu daga cikinsu?
Eh, to da dama mana.
Akwai mutanen Zuru, ga sunan dai abokan farauta, su marigayi Turaku, su wa su wa, su Musa Mai Dariya, su duk lokacin shi ainihin wannan farauta ta hankiki, to kamar muna mu ɗiya gare su, kuma mu ke suna ba mu dama mu je mu yi yadda muke so a cikin daji da albarkacin Allah.
Alhaji, wannan farauta ta ɗan hakiki wadda ga ta haka na da shugabanci a cikin ƙungiya da take gudanar da ita. Ta sami kimanin shekara nawa ana gudanar da ita?
An kai kusan shekara 40 fa.
Ana wannan farauta.
Insha Allah. Tun shi wannan hankikin yana yi, tun ma bai fara ba dai wani na yi, har ya zan shi ma ya zo yana yi, har ya zan ya rasu, Allah da iko ne ya anshi rayuwar shi. Kuma ni ɗan gado ne, na gada ko da wani ko ba wani, ni ɗan gado ne. Saboda duk wani mahauci ko shi wane ne ya san Jabo. Abu ne wanda yake ya caccanza yanzu, addini ya shigo, kuma dole mutum ya bi addini saboda ka tsira da mutuncinka. Amma maganar farauta da an ce Jabo an kai ƙarshen ta, duk wanda mutum zai kuri ga farauta ya san Jabo ko shi wane ne. Ko ruwan shika an ka yi, kakanninmu in ba su son a yi farauta, in ba su son a yi shika ba a yi. Sai an yi musu farauta su in sun ka aza.
Ba a yi.
Ba a yi. In ma ba su son a yi ruwan, Allah zai kama musu.
To Alhaji, irin wannan ta taɓa faruwa ne a wannan gari naku?
A
A irin haka a ce watan wata rana ka tuna ko an yi a baya, akwai wanda ya sa farauta kuma ruwan shuka ya taho ya ga zai hana shi farauta. Wai masu kallo za su so su san cewa an taɓa faru hakan ya taɓa faruwa.
Ai ko wane ne mutum ya ji sunan Mai Daji Ɗan Ƙaura.
Mai Daji Ɗan Ƙaura.
Ɗan Ƙaura.
Na'am.
Mu shi ne mahaifinmu, shi muka gada gare shi, shi ma ya gada ga mahaifin shi.
Na'am. Da kwai sanda haka ta taɓa faruwa da shi, shi Mai Daji Ɗan Ƙaura ya yi nufin sa farauta kuma sai ruwa ya zo, kuma ya nemi Ubangiji ya dakatar da wannan ruwa, ruwa ya dakata.
Da albarkacin Allah.
Ko za ka iya gaya masu kallo yadda ta kasance haka?
Eh, abin da ta kasance, ai shi al'amari abin da ka gada, abin da duka ka ra'ayi, kana iya ka bi kowace hanya a kai ne. Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Da yake abubuwa wasu dole dai mu ɗan rufe su saboda duniya ce za ta ji.
Na'am.
To shi ka sa dole ka ɗan rufe wani abu sai ka bi shi a hankali wanda abin nan zai dama dama. Amma da ko gobe, ko gobe maganar farauta mu a gare mu sai dai in mun ƙyale mutum ko kuma ba mu son wani abu ya faru. Amma ko gobe ai kamar ko yanzu ta jayayya ce. Ko gobe ta jayayya ce.
Na'am.
Sannan mugun nama wani mi wani mi babu abun da albarkacin Allah har a ƙare farautar nan lahiya lau za mu koma salon alon, babu wani mugun nama da ka tashi ya ce shi mugu na, Allah baya bari.
To wannan Na'am.
Kuma mugu ne muna mu juyar da shi mu mai sai wata kala saboda a yi ta salon alon babu matsala.
To masu kallo, yau fa gurin masu abin muka zo. Da alama wanga da muka yi zance da su tabbaci su ne waɗanda suka san farauta sani na haƙiƙa ba sani na wasa ba, kuma suna da laƙaninnika da sirrika nata. Alhaji, yanzu ko da ga rashin ganin irin miyagun namomi da ka cutarwa da ba a yi cikin wannan dazuka ya biyo baya da irin ƙoƙari da kuka yi kenan.
Insha Allah. Ai mutum ya san ba banza ba ne.
Na'am.
Ko tara taron nan ai wata duniya ce.
Na'am.
Sannan cikin taron nan kowane irin mutum akwai, amma Allah da iko ne ya sa komi manufan mutum sai dai in ya koma gida ya yi ta, amma dai ba cikin nan ba.
Na'am.
Ba mu cutarsuwa kuma ba mu bari a cuce mu, Allah bai bari.
Na'am. Alhaji, abin da ya fi komai ɗaukar hankali a wannan farauta shine wannan ƙetara da ake yi ko a ce tsallaka wadda da sigar rantsuwa a yi wannan ƙetara, shine abin da ya fi ɗaukar hankalin duk wani wanda ya zo wannan farauta ko wanda bai zo ma ya samu labari, abin da ya fi ɗaukar hankali a cikinta kenan. Alhaji, me ya ja hankalinku kuka tabbatar da wannan abu kuka sa shi a matsayin alƙalanci?
Saboda zamani ya canza. Dama ana yi.
Na'am.
To tunda muka zo muka iske ana yi, kaga da ainihin farauta sai dai a yi ta faɗa.
Ko gare mu ai ta sare-sare. Ko can ɗin ma kakanninmu da iyayenmu kowa ya san kowa ne. To abin da zamani yana canzawa. Tunda zamani ya canza shi ne sa muka samu kuma wani dalili na yin haka. Alhalin gaskiya duk wanda bai da gaskiya muka gyara nama aka yi mai shi wannan ƙabarin, to in ka tsallake naman nan kada ka ga kamar ka je gida ko wata guda ko kwana 2 ko 3 baka yi da albarkacin Allah baka shekara, saboda ka ci zalun mutane kuma an baka rantsuwa tsakaninka da Allah. An ce ma bala'i na rani da damana da komi an baka rantsuwa ka ɗauka har sau uku. Sannan za mu ba mutum dama bayan mun wa naman nan kushewa ko kabari, ka ƙetare naman nan sau uku, ka je ka dawo mutane ne ma kabbara, ka je ka dawo mutane na kabbara har sau uku. In ka yi haka nama ya zama naka. Sannan naman nan in naka ne, sai in naka ne babu abin da ka faruwa.
Idan kana da tabbaci a kansa.
In kana da gaskiya. Amma in baka da gaskiya, ko gobe ka tsallaki naman da ba naka ba, sai dai 'yan uwanka su ci shi, kuma ko an ci shi da kai baka daɗewa.
Alhaji, an taɓa samun waɗanda suka yi wannan ƙetara ba bisa ƙa'ida ba kuma wannan masifa ta faɗa musu?
Ya yi a ƙirga, ba sai na faɗi sunansu ba, ya yi a ƙirga. Kai ma in za ka gwada kuma ai ba abun wasa ba ne.
Ni kam Alhaji ai ba neman nama ne ni ya kawo ni wannan guri. Na zo ɗaukar rahoto ne.
Eh, ai ka san wani na iya cewa ƙarya ce.
Eh, da yawa mutane sukan ce wannan abu da kuka yi kamar ko tsafi ne ko shirka ne ko me za ka ce ga wannan
A to wannan Allahu alamu. Ai ba sai ka tona sirrinka ba. Allah kawai ya sani.
Baka da wani martani da zaka mayar musu?
A'a, babu, Allahu alamu.
Na'am. Ka bar shi su ci gaba da zaton su duk yanda suke.
Eh, babu laifi mana.
Na'am. To Alhaji, ga wanga farauta da kake shugabantar ta, kukan tara ɗan adam mai matuƙar yawa ba na wasa ba a wannan daji, ku kawo su gari. Wane hanyoyi kuke bi gurin gudanar da wannan tun daga gayyata zuwa taruwa zuwa garin da za a sauka? Mai kallo zai so ya san ya kuke bi hanyar da kuke bi gurin tsara wannan.
Eh, muna bi ta ƙarƙashin gwamnati ne, saboda duk abin da za ka yi, ka yi shi gwamnati ta san da shi in kai mai gaskiya ne.
Na'am.
Matsawar aka ce gwamnati ta shigo cikin abu, ka nuna kai mai gaskiya ne ba azzalumi ba ne. To dalilin da ya sa muka ko ina da ko ina a sani muna da ko ina muna da meeting wanda za mu yi kowane lokaci. Muna da general meeting wanda muke yi kowane shekara a ƙofar gidana a garin Jabo. Kowace jiha kuma da Kano da Jigawa da ina ko ina da ko ina za a haɗu mu yi wannan meeting kowace shekara. Mun kai shekara 20 muna wannan meeting saboda dokokin da za mu sa kuma da zafafa abin da kuma ba da shawarori, kuma mu muna goyon bayan gwamnati a kowane hali saboda taimakon ƙasa, kuma muna mutane masu son zama lafiya kuma a zauna lafiya. Duk tafiyar da muke yi, kowane ne mutum bai taɓa cewa a'a mahorauta sun cuta mishi ba. Duk garin da muka zo ko a ce ba a son mu, za mu zauna, in mun tashi kuma mutanen gari ba su son mu tashi. Saboda mun zo da abun arziki, mun iske arziki a gari kuma mun zo da abun arziki. Ka gani matsawar ka je ga wuri ka dawo, in ba mutumin kirki kake ba, in ka yi abin da haka ba ka dawowa. To amma duk wuraren ga ko ina da ko ina babu inda ba a samu ba a Najeriya. Saboda haka muna neman gwamnati ta ƙara ba mu ƙarfin gwiwa saboda abin nan da goyon baya, saboda abin nan ya ƙara ci gaba. Mu muna goyon bayan gwamnati, muna tare da gwamnati. Saboda mu masu ɗa'a ne ga gwamnati, ga sarakunan mu na gargajiya, tun da bisa sarkin musulmi duka sarakuna na gargajiya su ne iyayenmu. Saboda muna ƙarƙashin su, duk abin da ke faruwa mu muna ƙarƙashin sarakuna. Ba abin da za mu yi wanda yake ba tare da sarakuna ba.
Na'am. Wannan jiha ta Neja da ake gudanar da wannan farauta, dokar ta ce lalle ilalla sai a Neja za a yi wannan farauta?
Ba sai a Neja ba.
Ta.
Ai ita farauta duk inda daji yake, ai wurare da dama muna farauta. Matsayina na national chairman. Saboda haka ita farauta ba sai Neja ba. Muna son mu ƙara ƙarfi kuma gwamnati ta ba mu dama duk inda muke son mu shiga Mu je mu yi farauta, mu samu dama ga gwamnati ta ƙara mana ƙarfi mu je mu yi farauta, saboda muna yin ta ne saboda zama lafiya da al'ada da gado.
An taɓa gudanar da ita a wani gari wanda ba Naija ba?
A da sauƙi, insha Allahu. Ai ni Mazanni Kogi ne.
A wani gari? Na'am.
Ni mazanni Kogi ne.
Kogi State.
Ni ɗan Okene ne, ina zama a Okene kusan shekara ta 35 ko 40 a Okene.
Na'am. Idan mun fahimta, yanzu haka ba a Sokoto kake ba kenan.
A ina a Sokoto, amma dai ai Okene kamar gida ne, Kogi kamar gidana ce.
Na'am.
Kowa ya san kowa, ko yaro ko ina kace ma, ko yaro kace ma Alhaji Atiku ya san da ni. Ko mi zaman shi, in kabila ne, in Fulani, in waye, ya san ni, ko bai san ni ba ya ji sunana.
To Alhaji, harkar farauta ce ta kaka wannan jiha ta Kogi ko neman arziki ne kawo ka, abin nufi neman sana'a ko wani abu?
A'a, ai kogin ma a Okene mu ma kakanninmu tun da ƙafa sun je wurin. Har iyayenmu suka je, yannanmu suka je, mu ma mun ka bi yannanmu, ɗiyanmu ga sunan suna bin mu da jikoki. Gari ne mai albarka, ƙasa tamu ce, saboda garin a Okene akwai zama lahiya, babu wani tashin hankali, kuma duk abin da ake son a samu mu Hausawa mun samu, alhamdulillahi.
Alhaji, a wannan farauta mukan ga duk wanda ya kama nama da yake babba yakan ciro ƙafar gaba, wanda mu muke ce mai karfata, ku kuna kiransa da salhe. Shi wannan me fa'idar wannan abu da ake?
Eh, abin da aka ƙa'ida shi, muna da dattibawa waɗanda yake muna tafiya da su, wanda yake wani bai iya kama wani abu. Akwai masu shekara 90 abun da na yo ƙasa, ban cewa 100, amma dai 90 abun da na yo ƙasa muna da su. Irin waɗannan tsofaffin su ma in aka ba mu muna dibin wani tsofo wanda bai iya tafiya ko bai iya kama nama amma yana da sha'awa don gado. Mu ma sai mu ɗiba mu bashi, ba dole na sai mun je nama da gidan, sai mun je da nama gidanmu ba. Mu ma sai mu ɗiba muna ba waɗannan tsofaffi, su ma suna sa albarka sun da suna tafiyar da mu, su ne iyayenmu. In muna ganin su muna jin ƙarfi, su ma in suna ganin mu suna jin ƙarfi. Abun da ya gagare mu za mu kawo musu shawara, kuma su ba mu shawara akan haihuwa ko kuma da gado, mu ma sai mu ga Allah ya muna mafita a kai.
Na'am. Alhaji, a cikin ku mafarauta akwai masu ƙarfi, akwai waɗanda ba sa da ƙarfi. Akwai wani tsari da kuke yi ne gurin ganin kun taimaki marasa ƙarfin cikin ku?
Eh, insha Allah akwai. Muna da motoci, ga sunan mota da muke da ita nan ta fi 50. Da kuma ba a wuce tahowa da mota biyu uku, amma Allah da iko dai ya sa wannan jagoranci da Allah ya aza min ba muna yi ne ba ne akan zalunci. Har yanzu ƙasa ta karɓa gaba ɗaya Najeriya, har mutanen Nijar ma suna ciki saboda sha'awar al'amarin. Saboda babu zalunci ciki, muna da shugabanni Kano ina ne, Jigawa ina, ko ina muna da su, Bauchi ina, Zamfara, Sokoto, ko ina dai muna da reshe-reshe na mutanenmu. To in lokacin da aka sa wannan farauta, kowa da kowa aka sa lokaci, to wani zai faɗa ma wani ta waya, wani zai faɗa ma wani ta waya, kuma ga takardu muna ta amfani da su da dokokinmu waɗanda komi kai duk laifin da kai ga abin da za mu aikata ma. Gwargwadon laifinka gwargwadon abin da mun kai ma. Ka san duk wanda ya tara waɗannan mutane dole ko wane irin mutum akwai. Amma wanda ƙaddara ta sama ya je ya yi sata ko ya taɓa kayan wani ko ya taɓa cikin shanu, ya taɓa shanun wani ko ya yamuce shanun wani, akwai hukuncin da za mu yi mishi. Ko gidan mutane ko mene ne, akwai hukuncin da za mu yi mishi a takardar mu wanda yake saboda mu samu zama lahiya.
Na'am. Alhaji, su wannan motoci da ka ce sun fi 50, kukan biya kuɗaɗen jigilarsu ne ko kuma a mallakin ku ne kuka mallaka don ku dinga?
Akwai mallakinmu, akwai waɗanda wasu kuma za su ɗauko su akan 500,000, 600,000, a je a dawo. Ba wani abu wanda yake mahorauci fa babu ruwan shi da kuɗi. Duk wanda ya zo farautar nan babu wanda ka zo wa da ₦500 ya koma da ₦600. Mun zo ne akan ra'ayi kuma muna da aiki, mu 'yan kasuwa ne, kowa na da sana'a da yake yi. Kowane irin mutum muna da a nan. Mu mutane ne masu biyayya, ba mu son abun da zai cutar da mutum, kuma mu ba mu son a cuce mu. Garuruwan da muke zuwa kuma su ma suna ƙoƙari da sarakunan su da komai, ba su wulaƙanta mu ba, mu ma ba mu wulaƙanta su ba. Duk abin da muke so za su yi mana, kuma za mu tashi mu je mu rabu da su lahiya, mu shugabanni mu yi kwamiti mu je mu gaisa da su, mun yi baye baye. In mun wuce mun wuce.
In wani ya zo ya yi zalunci ba mahorauci ba ne, mahorauci in ya wuce ya wuce. Kullum muna gaya ma sarakunan garin da muka zo muka sama da haka ɗin, saboda in muka shigo za mu shigo da sallama kuma mu hita da sallama.
Na'am. Alhaji, wannan farauta da ake gudanar da ita ta ƙasa ce baki ɗaya da ake yin ta. Ko kuna da burin ku ɗauke ta daga wannan jiha ta Neja ku kai ta wata jihar daban?
Eh, ai ita farauta ko a ina ne tana ita kai mu. Daga Hausa mun ka fara tun muna Sokoto har muka zo Neja, ga mu nan dai da Kebbi da ko ina ko wasu wurare babu inda ba mu yi ba, Allah da iko ne kawo mu Neja. To ita ma Neja gari ne mai albarka, ƙasa ce mai yawa, saboda haka muka ɗauki dogon lokaci cikinta ba mu bari ba. Iya muka yi iya kawai mu za mu tuma mu koma wata ƙasa saboda mu nemi izini ga gwamnati, ba wai za mu shiga da ƙarfi ba ne, sai mun nuna kanmu mu masu adalci ne, mu masu gaskiya ne. Saboda haka in gwamnati ta yarda da mu za mu shiga. Ba za mu shiga wuri da ƙarfi ba. Duk inda za mu shiga za mu shige shi da askis. Babu abun da ka sa mu shiga wuri ba tare da yardar gwamnati ba. Mu masu biyayya ne ga gwamnati, masu biyayya ne ga sarakunan mu. Ba mu yadda sarakunan mu ba don su ne iyayenmu. Duk abun da za a yi muna ƙarƙashin sarakunan mu. Sarakunan mu su ne iyaye, suke neman mana wani inci inda ba mu kai ba mu kai, su kai mu. Wannan tafiya haka take.
Na'am. Alhaji, kasancewar kai ɗan gado ne a wannan harka, akwai tambayar da masu kallon mu suke yawan yi mana ita, to insha Allahu rabbi ina ga za mu bijirar da ita ga kai, wataƙila ko mu samu amsar ta. Da yawa ana yi mana tambaya me ke bambanci tsakanin ɗan tauri da mafarauci? Wannan tambaya an yi mana ita da yawa.
Ai tsakanin ɗan tauri da mafarauci, ai in ka ji an ce ɗan tauri mafarauci ne. Duk wanda ba mafarauci ba, ai bai cika ɗan tauri ba, ko tauri yake ba ɗan tauri ba ne. Ai da an ce ɗan tauri da an ce mafarauci an game. Duk wani gwaninta da za ka yi ko bajinta da za ka yi tana ƙarƙashin farauta ne. Cikinta ka same ta. Kuma mu Hausawa mun ce ai ɗan taurin da bai farauta shege. Don kaga ɗan tauri kaza ka duk abin da mutum zai ta gwaninta ko ta bajinta a duniya, to ƙarƙashin farauta ya hita.
To shar'i ne in dai mutum zai zama mafarauci sai ya zama ɗan tauri kenan?
A'a, ra'ayi ne. Ba kowa ne sai ya zama ɗan tauri ba. Ai ra'ayi ne, in kana so kana iya ka shiga, in baka so kuma kana iya ka bari. Tunda kai ka san dai akwai magani. Amma ya kamata mutum ya zan ko kana da kyau ka gama da wanka don mugunyan rana. Wata rana ba mu fata Allah ya tsare za ta samu.
To Alhaji, akan ga daga sanda aka ce ko wani makaɗi ko maroƙi ya zo ya samu wanda ke da irin wannan sana'a ta ku ya mai wani roƙo, akan ga jikinsa yakan ɗauki ɓari ko tsuma ko da zarar an mai wannan abu. Wai me ke janyo wannan abu?
Eh, ai dole ne, ai an ci magani ne. In baka ci magani ba, in an kwan ana ma kiɗa, ai aikin banza ne.
Na'am. Wai aƙalla Alhajin Allah, kwanaki nawa mutum zai ɗauka yana cin wannan magani naku har ya kai ga ya zama matsayin shi maganin ya kama shi? Yana da wani ƙa'ida ne kamar yadda likita yakan ba mutum magani ya ce ka je ka sha na wata ɗaya ko sati 2 ko wata 3 ko makamancin wannan. Kuma kuna da wannan ƙa'ida cikin wannan harka taku da kuke?
A'a, ƙa'idar mu ai shi magani daban-daban ne, kowa da abin da ya ga.
Alhaji Atiku Jabo wanda ke shugabantar ƙungiyar mafarauta ta ƙasa baki ɗaya, wanda kuma a nan jihar Kogi muke tare da shi a yanzu muke tattaunawa ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na yabon gwani ya zama dole. Kun ji irin jawabai da ya gabatar da ƙa'idoji da suka bi gurin tsara wannan farauta, amma yanzu za mu tsallaka ga wani fannin. Alhaji, kana da burin ɗanka ya gaje ka a wannan layi kamar yadda kai gado?
A tunda ba mugun abu ba ne, ai ina da buri. Ai mugun abu shi haka cewa kada ɗanka ya gade ka. Ba sata bace, ba maita bace, abu ne na gwaninta na zarunci. Ina roƙon Allah shi bani ɗa wanda zai gade ni a wannan tafiyar. Kuma ina tare da ɗana a cikin wannan tafiyar wanda na haifa.
A yanzu haka akwai da shi ake wannan farauta?
Insha Allahu. A to in bai ba mi zai mi wanda zan ji daɗi?
Na'am.
Babu.
Alhaji, ka taɓa fuskantar ƙalubale a sanadiyyar wannan harka taku ta tauri?
Gaskiya babu, Allah ya tsare.
Baka taɓa fuskantar wani ƙalubale ba?
Ko alama, radda Allah ya ni da daji da ina ban taɓa fuskar ƙalubale ba.
Na'am.
Saboda mi? Allah na bayan mai gaskiya.
Gaskiya ne wannan. Ina nufin ko da irin a sanda ake samartaka ko gurin neman aure a ce ai wannan mafarauci ne ko kaza, irin ƙalubale dai da mutane da yawa suke wa wannan.
Gaskiya ni tun tashi na babu. Duk abin da na fuskanta Allah da iko ne zai cika mini.
Na'am.
Babu.
Na'am. Da yawan mutane sukan yi wa wannan harka taku kallon harka ce da duk ɗan mutunci ba zai yi ta ba, ko harka ce ta mutanen banza, ko wane jawabi za ka yi wa duniya don su fahimci wannan?
A ai mutum da ganin mu ya san muna da mutunci.
Na'am.
Saboda ai ko kallon mutum kai in mai mutunci na ka sani, in mutumin banza ne ka sani.
Na'am.
Ba mu shaye-shaye ko harka wadda ta ashan ba mu cikinta, ni dai ba na cikinta, kuma mutane da dama ba su cikinta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda ba ka jagorancin jama'a kana mutumin banza.
Gaskiya ne.
Allah ma baya bari.
Na'am.
In zai aza ma jagoranci to ba shi ba mutumin banza sai dai mutumin kirki.
Na'am.
Saboda al'umma ne za ka jagoranta, kuma Allah sai ya nemi mai haƙuri ya bashi.
Na'am.
Wannan jagoranci ba ni ba ne, Allah ne.
Alhaji, wane kira za ka yi ga mutane da suka don su bambance tsakanin ɓata gari da mutanen ƙwarai da ke cikin ku suke gudanar da wannan sana'a taku ta farauta ko harkar tauri ko makamancin wannan? Akan samu wasu su shigo cikin rigar ku su dinga aikata abin da bai kamata ba.
Gaskiya duk mafaraucin kirki ko zaune yake baka iske ne yana zagin wani. Bai zagin wani. In ka ga mun kai mu 10 in mun ka taru sai dai magana farauta.
Na'am.
Shi yasa ita farauta abu ne mai mahimmanci. Duk wanda ka ga mafaraucin kirki ne, in mutum ya kai 10 da wuya ka iske ba hira farauta ake ba, a hira mutane. Ina haka da ake cin naman mutane, mutum ya biyo a zage shi kaza, ba mahauci baya yi.
Na'am.
Ba shi da wannan lokaci. In mun kai mu 10 abun da za mu magana, abun da ya wuce ma shi za mu ɗauko muna hira karen wane menene farautar da aka yi wuri kaza ita za mu yi.
Na'am.
Saboda haka mu mafarauta mun gode ma Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, saboda Allah ya san manufanmu.
Na'am. Ana samun wasu su shigo cikin ku su zo su dinga ɗabi'u na banza. Wane mataki kuke ɗauka akan irin waɗannan mutanen?
A doka, muna da doka. Ai ka san wanda muka yawo haka kaddara ka yawo. In ta farma doka ta farma ko kai wane ne.
Na'am.
Sannan kamin ka zo farauta muna da takardun da muka ba mutane dangance da kiyayewa da hakkin jama'a waɗanda za mu iske, kuma mu ma da hakkinmu.
Na'am. Na'am.
Ko cikinmu kai mahauci ka taɓa hakkin wani, muna da dokar da za mu yi ma wanda yake saboda in wani ya gani ya zama mishi
Na'am.
wa'azi. Ko shekaran jiya ma wasu sun yi laihi gaban idon mutane, an nuna ma duniya su, an kunyata su, an yi musu buloli, an yi musu menene, an kore su.
Na'am. Na'am.
Saboda wani ya gani ko da kana da sha'awar yi ka bari.
Na'am.
Saboda mu ba mu tahiya da mutumin banza.
Akan ganka kai kan yawo a cikin dazuka, musamman mu bana da muka fara zuwa wannan guri, kuma mun ɗan halarci wannan yawo da kuke da farauta a cikin dazuka. Mun harhaɗu da kai a gurare da yawa, wasu saman dutsuna, wasu gangare, wani me ke jawo kake wannan abu baka zama a matsayinka na shugaba?
To za ka shugabanci mutane ne ka je ka zauna gida? Ai ka ga ba zai yiwu ba. Duk inda aka taka da ni za a taka. In ganin ma idanuna kuma ana nan ana yi da ni. Kai ma mun sha haɗuwa da kai wurare da dama kana mamakin ya aka yi ni biyo wannan zugat.
Na'am.
To kana tara jama'a ka je gida ka zauna, shugabancin kenan ba shugabanci da son rai. Dole in ka tara al'umma ka shigo cikin al'umman nan naka.
Na'am.
Saboda wasu abubuwa da ka faruwa kana gani inda kake tsawatawa ka tsawata, inda ake son a yi kure kuma Allah da iko ne ka yi magana a bari.
Na'am.
Saboda haka duk wanda aka hayaniyar nama to in ni zo ga wurin an kai ƙarshe. Saboda ni ba ruwana da ni nawa ne, a'a gaskiya gaskiya ce, ko ka ga laihina ko ka bari duka ɗaya ba ruwana.
Na'am.
Zan yanke hukunci akan gaskiya.
Na'am.
Ko kai ɗan uwana ne, ko kai abokina ne, ko kai ɗana ne, ko kai ƙanina ne, ba ruwana. Kuma gayyato ni aka yi.
Na'am. To yanzu In aka samu rikici ga daji wanda baka da wannan ko baka wannan gurin, kasancewar dajin nan girma ke gare shi, kana da wakilai ne da suke wakiltar ka a irin wannan?
Akwai wakilai ko ina. Muna da shugabanni, muna da sarakunan daji, ga sunan da su ake yawo, da tibawa da yara duk ga sunan da su ake yawo. Kowa yana sa ido ga al'amarin, saboda duk wanda zai ɓata mana wannan tafiyar ba ma son shi.
Na'am. Akwai wata shari'a da aka yi ta kwanakin baya cikin wannan farauta. Da yawa an samu ƙorafi, musamman mu 'yan jarida mun ji daga wasu bakunkuna da suke da ƙorafi kan cewa kamar wannan rantsuwa da aka yi ta bata inganta ba, kasancewar kamar akwai wasu kayayyaki da ake gudanar da wannan rantsuwa da ba a sa su a cikin wannan rantsuwa ba. Ka samu labarin wannan abu da muka samu?
Eh, alhamdulillahi. Ai waɗannan kayayyakin daga baya ne suka shigo.
Ta.
Saboda shekara nawa mu mun gada ne, mu 'yan gado ne. Waɗannan kayayyakin daga baya ne suka shigo, ko ba da su ko babu su, ko cewa ni mutum ya tsallake nama ɗaya, in baka da gaskiya kai an gama da kai, sai dai wani.
Na fahimta su wannan kayayyaki ba sa da alaƙa ko ba sa da tasiri na cewa lallai sai da su wannan rantsuwa za ta inganta kenan.
Eh, ko ba da su ba rantsuwa za ta yi, kuma inda su ma za ta yi. Ƙara inganci ɗaya na, amma ko ba da su ba, tunda ai ainihi dori babu su. Eh?
Ko kun ɗau matakin wayar da kan waɗanda, musamman waɗanda ke da wannan ƙorafi na cewa kamar suna ganin ko an ƙware su ko?
Eh, akwai dalili, saboda yara ne.
To.
Sun shigo farauta ne kawai ba tare da sun je sun binciki menene farautar. Wannan da kake magana da shi ainihin farautar ne. Ni ɗan gado ne. Duk yadda mutum zai taka cikin wannan farautar zan kalle shi ne. Ni ina yi na tsakanina da Allah, ba tsakanina da wani ba. Don an yi shari'a mutum ya ga an zalunce shi, ba ruwana da shi, saboda hakke ne yana wurina, yana wurin Allah. In an zalunce shi Allah ya sani, in kuma shi ma ya je ya zargin abin da ba haka ba Allah ya sani. Saboda haka ni ba ruwana da zargi, ban damu da shi ba, don ni shugaba nake. Don ka yi wata magana don ai shi ma da shugabanni muna nan muna ɓacin su ba tare da dalili ba. To balle ni ne tara mahaukata, jagoranci na mahaukata ba masu hankali ba. Eh? Duk wanda ka ga ya shigo nan ai da tashi manufa.
Na'am.
Ba haka shike ba.
Na'am, gaskiya ne.
Saboda haka shi ba wani abu ba ne.
Alhaji, akan ce namun daji sukan yi wa mutum ƙwari ko su shafe shi ma ko iska ko makamancin wannan. Mene ne gaskiyar wannan abu?
Eh, gaskiya ne. Ai ka san ko cikin mu mutane akwai shaiɗani.
Na'am.
To da kaga muke haka namun daji suke. Tunda abu ne wanda yake wani naman daji ya yi shekaru cikin daji. Kaga in aka taɓa shi yana iya cewa a taɓa tsiya. Amma kuma aikin banza ne, saboda duk abun da zai yi da abun da yake son ya yi mun karar da shi. Kuma ko ta faru haka nan akwai abun da za mu wa mutum, ko da ta faru to da albarkacin Allah abin za mu kai ƙarshen shi.
Ka taɓa samun wannan matsalar, Alhaji?
A da dama. Ai duk wanda a shugaba dole ne wannan matsala ta same shi. Naman daji ko yaya yana iya wa mutum, yana iya rikidar da mutum ko ta wani hali. Kana iya ɗaukowa kawai ka ɗauko wani naman daji, in ka ɗauko shi ka ɗauko tsiya. An kashe an aza ma ka ɗauko, amma ka ɗauko tsiya. Sai mun dawo mun yi gyaran mutum, an yi burgashi, a yi wannan, a yi wannan kamin hankalin shi ya dawo. Wani ma in ka kashe zai ce ba za a ci ba, bai ciwuwa. Amma da albarkacin Allah kuma sai an ci shi don an riga an kashe shi.
Na'am.
Kuma ba abun da zai faru da albarkacin Allah.
Alhaji, ko akwai wasu daga cikin namun dajin da aka fi samun wannan matsalar da su? Misali a ce abu kaza ana yawan samun matsala da shi, ko ƙwaro kaza ko dabba kaza.
Eh, kowane naman daji da ka sani wanda a cikin daji yana da wannan matsalar. Sai dai wanda Allah ya sa ba a gamu da shi ba.
Na'am.
Akwai kazar geza, ganin ta ƴar tsino da kake gani ta hi maciji bala'i. Kurege na nan ya hi maciji, kuma maciji ya cije ka da cije ka. Saboda shi ma in ya cije ka, in ba Allah da iko ne sa an kai sauri an ka ɗauki mataki ba, ƙaddara ta cije ka.
Kurege.
Kurege ba abun arziki ba ne. Kuma ma ka je maciji ya cije ka.
To amma mutane sai ka ga in ana kashin kurege wanda ka san ana kama kusu ko kaza haka mutane kai mishi. Amma Allah da iko ne kuma sai Allah ya tsare mu. Yanzu yau muna aiko gari ne, kaga ya dace a ce ga sahiya wani ya mutu. To amma Allah da iko ne da yake yana tsare mu, sai kaga an ƙare farauta ba wanda ya mutu. Sai dai wanda ya rantsuwa shi kaɗai ne. Amma dai mutuwa haka a ce mutum ya mutu gashi nan yanzu ya mutu, Allah na gyarawa.
Alhaji, kasancewar wannan duniya mutane ne masu ɗimbin yawa za su kalle ka, suke kallon ka a wannan lokaci. A cikin mafarauta da kwai yara ke tasowa waɗanda ba sa da wannan ilimi da kuke da shi. Me zai hana ka yi musu wani ɗan takaitaccen jawabi kan hanyoyin da za su bi su kiyaye ga irin wannan dabbobi da ke da hatsari, wanda suka fi hatsari, tunda ka ce duk cikin dabbobi kowanne yana da nasa hatsarin. Amma akan samu wanda za a ce na wane ya fi, ko cikin mutane a iya cewa wane ya fi wane faɗa, duk da shi ma wancan wane yana da faɗan.
A shi maganar naman daji, duk wanda ya tsaya kowane iri na ba da dama a kashe shi. In ya tsaya faɗa ko ya tsaya menene, babu dai babu ko babu ƙarami babu babba, in dai ya tsaya in Allah ya hukunci an ka gan shi a kashe. Abun da duk zai yi to sai ya yi, mu muna da maganin shi da albarkacin Allah.
Ya kuke da irin dabbobin da ba su halatta a addinin musulunci a ci su ba, kuma akan iya cin karo da su a cikin wannan dazuka da kuke bi don gudanar da wannan farauta?
Eh to ai ka san yanzu yau munan ko mai cin jaki akwai saboda shi ya gada. Mai cin kare akwai saboda shi ya gada. Amma dai duk wanda an musulmi ya san abun da shari'a ta tanada, ya san abun da ba a ci, ya san abun da aka ci. Yanzu an kashe aladen daji duk musulmi na ta san mishi. Akwai masu shi, su za su sai su ɗauke shi.
To kukan sai da shi ne ko kukan ba da su kyauta ne?
A'a, su za su zo su ɗauka, su za su ci abin su ne, in za su na so su sayar ba laifi ba ne tunda sun gada ne.
Misali a ce musulmi ne ya kashe wannan dabba, to kukan sai da shi ne, shi wannan musulmi yakan sai da shi ne ko kuma yakan ba da shi kyauta ga waɗanda suke cin wannan abu?
To abun ra'ayi ne. Ka san in ka so ka race kana iya ka race. Ko ba gaskiya ba? Wani musulmi in ya kashe shi bai ko son ya taɓa shi. Wani kuma in ya kashe yana cewa zai sayar. Kaga wanda ya sayar ya ci abin kenan. Shari'a ba ta yadda ba. Amma tun da ba yadda za a yi aka ce kowa sai ya yadda kake so, dole ne ka hankura. Amma dai shari'a ba ta yadda ba.
Alhaji, kuna da wani tsari da kuke yi ne gurin wayarwa da mafarauta kai akan abubuwan da suka halatta ga addinin musulunci, musamman namu musulmai da muke da su?
Ai mutum kowane iri na yana jin wa'azi. Gala tare mana mai gangata. Mutum kowane ne musulmi yana jin wa'azi. Ana wa'azi a masallatai, ana yi cikin rediyo, kuma mutum mai karantawa ne yana karantawa ya gani. Abin da duk shari'a ta yarda da shi kowa ya sani. Babu wanda bai san abin da shari'a ba ta yarda da shi ba, inda musulmi ne.
To Alhaji, a matsayin ku na mafarauta, ba ku taɓa wani tsari gurin ku tara mafarauta kamar yadda kuke karanta musu ƙa'idojin farauta da kuke na wannan ƙasa taku da kuke gudanarwa? Kun taɓa tara su, kun taro malamai sun musu wannan wa'azi akan iya abin da ya halatta a farauta? Kasancewar shi wa'azi na rediyo wataƙila wani sanda zai ji ba nan za a taɓa ba. Kun taɓa yin wani tsari na tattaro dukkanin mabiyanku domin ku sa malamai su gaya musu
Na gaya ma kowace shekara muna mitin a ƙofar gidana. Mitin ɗin da muna yi, muna yi ne don faɗakar da mutane da abun da ya kamata da wanda bai kamata ba. Da wanda shari'a ta yarda da shi da wanda ba ta yarda da shi ba. Ba muna yin abun ba ne a jahilce. Muna yi ne a bayyane, kuma mallamai kowa yana tare da mallami, sai dai in ka ƙi gaskiya, wannan wanda bai son gaskiya bai son ta. Kuma duk yadda za a yi wanda bai son gaskiya ba ka iya kawo mishi gaskiya.
Gaskiya ne.
Amma dai kowa ya san wa'azi kuma ya san kowa ya san abin da Allah. Kuma kowa na jin abin da a haramun da abin da a halatta.
Alhaji, a wannan farauta da kuke gudanarwa kukan tara mutane mabambanta. Waɗansu mafarauta ne, waɗansu ba mafarauta ba ne ba, amma dai farautar ka suka zo. Misali, na ga makaɗa, da kwai direbobi da ka janyo ɗauko mutanen ku mafarauta su zo da su wannan daji. Akwai makaɗan ku da suka bin ku cikin wannan daji, wanda kuma su ba farauta suke yi ba. Da kwai wani mataki da kuka ɗauka ganin kun sadar da waɗannan mutane ga ko nama na farauta da ake kamawa ko wani abu na ihsani na kyautatawa
Eh, ai abinci ba zai ci mutum guda ba. In dai kai mai gaskiya ne. Yanzu ina samun abinci ina tare da kai in hana ma, ai kaga bai ba. Waɗannan direbobin da waɗanda muka ganin suna da haƙƙi, su ma muna ɗiba mu ba su. Akwai direban da ni zo da shi bai taɓa zuwa ba. Amma da yake ya yi sha'awa kamin ya zo da lallashi da kuma yanzu na abin da ya ce min shekaran jiya, baɗi in shirya in ba shi magani shi ma ya ci tauri. Ni ce Allah shi gwada mana.
Shi ma ya zama ɗan tauri, yana da sha'awar ya zama ɗan tauri.
Sannan makiɗa su ma amfanin su, duk wanda ya ɓace makiɗi amfani ne ko ta ina ne, su za su jawo hankalin mutane cikin daji suna kiɗi har mutane su dawo gari. Sannan duk yawan mun nan ba mu san gari ba, aka cewa ga inda za a je, za mu tunkari garin ko wane ne shi, ko ka ɓace da albarkacin Allah sai ka dawo garin.
Alhaji, dama wani yana cikin tambayoyin da muka shirya za mu yi maka na ya ake kuke shiga daji da tsaunuka da duwatsuna, kuma ku ba garinku ba. Kukan neman ilimin hanyoyin wannan daji ne cewa in an bi ta kaza, in an bi hanya kaza za a dawo kafin ku zo wannan daji, kuma akwai wata alama da kuke amfani da ita?
Ai shi maganar daji, gari na jama'a ne, amma matsawar an ka ce daji to mu ne da shi, mu shugabanni. Amma muna neman masu gari ko da hannu na su nuna mana su ce in an kai nan gari na can. To da albarkacin Allah ko ba mu san wuri ba mun ka tunkari wurin, ko mutum ya tafi sai ya dawo cikin garin nan. Ba wanda zai ɓace da albarkacin Allah.
Ko akwai shekarar da aka taɓa samun matsala na wasu sun ɓata a daji, ko da ba su tafi gaba ɗaya ba, a ce an yi kwanaki ana neman su ba a tadda su ba?
Kai, gaskiya babu. Babu. Ko ka ga mutum ya hita ya je daban, to da albarkacin Allah sai ya faɗo cikin garin nan.
Alhaji, a sanda kake kan tashenka na farauta da kake a wannan lokaci, ka taɓa kashe wani nama da ya wahalshe ka?
Gaskiya babu. Ai ni ɗan gado ne. Na gaya ma duk abin da nake so shi Allah zai cika min da albarkacin shi kuma.
To da kwai wani nama da ka kashe wanda baka ƙara kashe irinsa a yau ba daga wancan lokaci zuwa yanzu?
Eh to akwai, ai ka san shi namun daji. Ni da na shiga daji babu hure babu kunne. Kaga duk abin da samu zan wuce da shi ne. Ai yanzu taron nan da kake gani ba abun da zai tsaya wanda ba mu iya gamawa da shi, babu shi. Ko zaki ya tsaya za a ƙare da shi. Ko giwa ne in ga dama za mu wuce da ita. Tunda sai Allah ba ta damar yin wani abu, ba ta iya motsi. Ka san sai kana da jiyoji zaka gudu. Da yake nan kuma Neja babu manyan namu su giwa su zaki babu. Amma dai da su ba abun da za su yi. Ko dai a hana musu su tashi, su ba a tsawa su taɓa mutane, ba a taɓa su. Sai dai ka bi ka wuce, babu damar ka taɓa su kuma kai ba su taɓa ka.
To ko akwai wasu dabbobi da aka yi muku iyaka da su ko gwamnati ta yi muku iyaka da su cewa ba a kashe su ko doka ne kashe su?
A'a, a daji babu, in dai ba dajin gwamnati ba. Amma dai daji irin wannan babu wani nama wanda gwamnati ta ce kada mu kashe shi, saboda ba na gwamnati ba ne, gwamnati bata faɗa mana nata ba ne. In ta faɗa mana nata ne ba mu ko zuwa, saboda biyayya irin tamu kuma da ladabi.
Nakan ji an ce akwai wata dabba da ake mata kirari ɓauna saniyar sake, an ce tana da wahalar kashe. Wannan gaske ne, Alhaji?
Eh, a nan babu ta, amma ɓauna ai mu ko a namu sani wadda ka san kana jawo akuyanka haka magabatanmu ka yi mata. Da zaki ma wadda ka san ba sai Allah ba shi dama, magabatanmu Allah da kama musu babu dama ga naman daji.
Su dabbobin akwai wani magani ko wani addu'a da ake yi na hana su tasiri kenan?
Akwai ma wannan taron kai ka san ba banza ba ce.
Gaskiya ne.
Ka taɓa ganin duk taron duk hayaniyar da aka kaga wanda aka kashe?
A'a.
Kaga wanda an ka sara?
Mm.
Eh?
A'a, ban gani.
To Allah ya biya buƙata, alhamdulillah kuma.
Alhaji, da yawan mutane sukan yi mamaki. Likitoci sukan shiga laboratory su yi bincike su gano sinadari kaza in an haɗa shi zai ba da kaza, in an haɗa shi zai ba da kaza. Ya ake kuke iya kuke gano Maganinnika da kukan yi amfani da su, bincike kuke ko kuma sanar da ku ake, ko ta yaya a ce magani kaza zai maganin ƙarfe, magani kaza zai maganin bindiga ko makamancin wannan, ya ake kuke gano wannan?
Ai mun iske ne a iyayenmu. Mun iske ne a iyayenmu, su ma iyayenmu sun iske ga iyayensu ne. Abin ya zama gado ne. Abin da ka iske ga iyayenka kuma kaga ai, abin da ka iske ga iyayenka kuma ai kaga ba wani abu ba ne, kai kayi arziki.
Na fahimta.
Saboda haka shine sa aka son mutum ya yi biyayya, ka bi magabacinka, ka bi iyayenka, ka gama da su lafiya. To alhamdulillah mu mun gama da iyayenmu lafiya saboda mun yi musu biyayya kuma mun gama da su lafiya.
Na'am. Na fahimta kenan ku ba ku samar da wani abu sabo ba daga wancan lokaci zuwa yau, kuna ɗora kan abin da aka samu ga magabata kenan.
A'a, babu. Duk abin da ka gani mun gada ne. Tushe gare shi. Ba wai mun zo mun kamo shi ba ne gare shi, mun kamo shi ne a gindi.
Tun iyaye. Na'am.
Saboda haka har mu mutu mu ma mu bar ma ɗiyanmu da shi ne muke tafiya.
Na'am.
Saboda in mun ka sake shi mun saki gaskiya, mun kama ƙarya.
Na'am. Alhaji, wane hanyoyi ne suke ba da dama ku ba wa mutum wannan abu da kuka gada a gurin iyaye da kakanni, ko kuma a'a sai iya na jini wanda ke ɗa ko jika ko makamancin wannan kukan ɗauka ku ba wa wannan baiwa da Allah ya muku?
A'a, ba haka abun yake ba. Ai matsawar ka yi biyayya, wani ma abu kuɗi ba za su baka shi ba. Ni yanzun nan akwai abubuwan da nake da su ba kuɗi na bani su ba, biyayya.
Na'am.
Don in kuɗi ne ba zan samu ba. To haka duk wanda ya bi za a bi shi. Matsawar ka bi mutum, in dai mutumin arziki ka bi, abun da zai baka ma kuɗi ba su baka shi.
Na'am.
Bai ba ɗan shi.
Na'am.
Wannan nake gaya ma wanda ke ce ma ya rasu mai gidana.
Na'am.
Ba abun da ko ranar da zai rasuwa Allah zai ansar rayuwar shi sai da ya ce in biɗo biro da littafi in rubuta. Ina nan rubuce. Bai wuce minti 30 bai rasu. Kaga biyayya ce. Saboda ya san ni nashi ne. Ya faɗa min tun yana da lahiya kuma gashi Allah zai ansar rayuwar shi kuma yana gaya mini.
Na'am. Na fahimci haka. A zargi da mutane sukan yi muku cewa ba ku ba wa kowa magani sai 'ya'yanku ko sai jika ko sai jini, ba haka ba ne ba kenan?
Ba haka ba ne. Matsawar kana son mutum komi kana iya kai mishi. Matsawar kana son mutum komi za ka ba shi.
Na'am.
Saboda soyayya babu kamar so.
Na'am.
In baka son mutum ne duk abin da zai ma ba ka gani, amma dai in kana son mutum komi kana iya bashi, ba wai sai ɗanka ba ko jika komi babu.
Na'am. Alhaji, a ƙarshe akwai wani abu da ya taɓa faruwa da kai da ka kasa mancewa da shi a duniya?
Kai, a cikin daji ko a ina?
Eh, a cikin daji, a wannan harka ta kure ta.
Kai, wallahi ni babu wani tashin hankali wanda na taɓa gani wanda zai ɗaga mai hankali.
Na'am. To ko akwai wani abun farin ciki da in ka tuna shi har gobe?
Farin ciki ai gashi ina tare da shi. Yanzu wanda ya gayyaci Najeriya gaba ɗaya, ba ma Najeriya ba har waje aka taro nan. Ai babu abun da zan ce ma Allah sai dai yi godiya ga Allah.
Na'am. Alhaji, cikin abokanka da kuka gudanar da wannan harka da su na yau da gobe, ko za ka iya gaya mana wasu daga cikinsu waɗanda kukan gudanar da wannan al'amari naku da su?
Eh, da dama. Da yake abokaina gani ma ina tare da wani na yanzu ana ce mishi ɗan gangara.
Na'am.
Ga Alhaji Manu Kalta daga Gwandu.
Na'am.
Akwai Audu na Balki.
Na'am.
Akwai ɗan Jimma Hayya.
Na'am.
Kai ga sunan dai ba ma sai na faɗa ba, da dama ba sai.
Na'am. Wannan duk abokai ne da wannan harka ce ta haɗa ku da su.
Su mai daji Maudina nan, su Altun da Gwaji su Jada, su Sarkin Karma, su ga sunan dai.
Dukkaninsu. To Alhaji, wane fata kake da shi ga 'yan uwanka mafarauta da ke kallon ka a wannan lokaci, fata na alkhairi da kake da shi?
Ga irin A'a, fata da nake ta alheri, ai ni duk abun da Allah ka yi sai dai in godiya ga Allah.
Na'am.
Ina wa jama'a fata ta alheri wanda Allah ya haɗa mu nan lafiya kuma Allah shi wace mu lafiya.
Na'am. Alhaji, a ƙarshe yaushe kuke da sa rai za ku tada wannan farauta ko za ta zo ƙarshe?
To dama farauta mu kowace shekara muna yin ta sati 3, sati 2, kwana 20 dai abin da na yiwo ƙasa. In kuma mun kai kowa wani in ya je ya aje farauta sai kuma baɗi.
Na'am.
Don duk abun da za ka gani ka gan shi cikin dajin ga.
Na'am.
In sha'awa ne ka gani, in wani abu ne ka gani, ka kai ƙarshen farauta.
Na'am.
Wani in yayi wannan bai komai sai shekara. Saboda haka muka son kowace shekara ya zan mu yi ta saboda mutane wani ma in ba a yi ta ba gane kai ba a shekara ba.
Amma wanda an yi ta gane ka an shekara cif cif shekara ta yi.
Alhaji, ya kaji a ranka da ka samu labarin wannan gidan TV ya ba da wakilci har izuwa wannan daji a biyo ku a ɗauki wannan farauta taku? Bayan da ka samu labarin akwai gidan TV da ya ba da wakilci su zo su ɗauki wannan lamari naku tun daga farauta zuwa gari, ya kaji a ranka?
Alhamdulillahi, na farin ciki. Muna tare da Sarki Rabe da Alhaji Ado Fafe, Alaska, ga sunan dai sun yi ƙoƙari suka kawo mana wannan ci gaba saboda muna tare da su, saboda ci gaba sun yarda da mu, mun yarda da su. Duk tafiyar da muke yi sun ba mu goyon baya, sun yi ƙoƙari akan wannan tafiyar, kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya saka musu da alheri. Kuma suna kusa ga gwamnati. Akwai Alhaji Baba Kwantagori, shine ba ɗina, mai ƙoƙari na, mai hazaƙa ne, mutum ne wanda yake in ya sa kan shiga abu zai yi, zarumi ne.
To Alhaji, saƙonka na ƙarshe. Saƙonka na ƙarshe, Alhaji.
Ina godiya ga Allah, ina godiya ga jama'a.
To masu kallon mu da sauraron mu, tattaunawa kenan ta wakana da tare da shugaban ƙungiyar mafarauta na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Atiku Jabo, wanda aka gudanar da ita a wannan gari na Kogi State tare da wannan gidan TV namu na Dawa Hausa TV, inda muka kawo muku tattaunawa ta tsawon wannan lokaci da kuka saurara. Kar ku manta ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan TV namu na Dawa Hausa TV a koda yaushe. Kuma muna ƙara sanar da ku cewa ƙofa a buɗe take ga dukkanin wanda ke da sha'awa ta a ɗaukar masa wani al'amari nasa, ko na farauta, ko na taron biki, ko taron suna, ko wani al'amari na wani sha'ani yake da sha'awar a ɗaukar masa, ƙofar mu a buɗe take. Matuƙar mutum ya cika ƙa'idoji da muka gindaya, za a ba da wakilci, zai je zai ɗaukar masa wannan taro nasa insha Allahu rabbi. Naku Shamsuddin Dashi, ku ci gaba da kasancewa da mu daga nan jihar Kogi State, inda farautar ƙasa take wakana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.